Afirka ta Kudu na sanya ran samun hukunci kan ƙarar da ta shigar gaban kotun duniya a jibi Juma'a kan abin da ya shafi baiwa Isra'ila umarnin dakatar da ruwan wutar da take yi a Gaza ko kuma akasin haka. Mai magana da yawun ma'aikatar shari'a ta Afirka ta Kudu ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa har yanzu babu wani tabbaci game da hakan daga kotun, sai dai ƙasar na sanya ran samun wannan hukunci a ranar Juma'a. Wani kwamiti na duniya da ke aikin sanya idanu kan 'yancin 'yan jarida ya koka a game da yadda ƙasashe musamman na Afirka ke ci gaba da cin zarafin manema labarai a kowace rana. Kwamitin ya sanya ƙasar Eritrea a matsayin ta farko da ke cin zarafin manema labarai a nahiyar Afirka kuma ta bakwai a duniya, inda a yanzu 'yan jarida 16 ke garkame a gidan yari. Ƙasar Masar ce ke biye mata baya, wadda a bara kaɗai ta jefa 'yan jarida takwas a gidan yari, sai Kamaru matsayin ƙasa ta uku da take take mata baya, yayin da take da 'yan jarida shida a gidan yari. Akalla mutane 73 ne suka mutu a sakamakon rubtawar ƙasa a wajen haƙar ma'adanai a Mali makon da ya gabata, kamar yadda jagoran wata ƙungiyar masu haƙar ma'adanai na kudu maso yammacin ƙauyen Kangaba ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Da yake ƙarin haske, shugaban ƙungiyar masu haƙar ma'adanai Umar Sidibe ya ce lamarin ya fare ne da wata mummunar ƙara mai ƙarfin gaske kafin daga bisani ƙasa ta girgiza sannan ta rubta, amma labarin bai yaɗu ba sai a yanzu. Ya ce tun wancan lokaci ne suka fara aikin ceto da kansu kuma sun gano gawarwakin mutane 73, alƙalaman da kansilan yankin ya tabbatarwa manema labarai. To sai dai sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar a yau ƙarƙashin ma'aikatar kula da albarkatun ƙasa ta tabbatar da faruwar lamarin, amma bata bayar da adadin waɗanda suka mutu ba. A tarayyar Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da ɗaukar rayukan mutane a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau, duk da kasancewar kafatanin jihar na ƙarƙashin dokar hana fita ta sa'o'i 24. Karfe 9 da mintuna 5. Lokaci ne na labaran tattalin arziki da kasuwanci, kuma ga Nasiru Sani.
Sannu da aiki.
An gaishe ka.
Yawwa, za mu fara da wani batu ne na sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken kenan, inda ya bayyana wasu dalilai da suke hana masu saka jari na wato 'yan ƙasar Amurka kenan shigowa Najeriya da jarukansu.
Kwarai da gaske.
Waɗanda suka hada da batun cin hanci, dalilan kenan, rashawa da kuma tashe-tashen hankula na 'yan bindiga.
Rashin tsaro kenan.
Rashin tsaro da sauransu.
Kwarai da gaske.
To dangane da wannan bayani ne muka tuntuɓi Dr. Kasim wato Kurfi don jin wani bayani dangane da wannan.
Kwarai da gaske.
Waɗannan dalilai ba bakin abu ne ba. Na farko dai, cin hanci da rashawa kowa ya san shi, kuma al'amurra da yawa na aikin gwamnati in dai har kana son su wuce da sauri to sai ka ba da cin hanci, in ba haka ba yana da wahala. Wannan ya kamata gwamnati ta fahimci haka kuma ta ƙoƙari ta ga yadda za ta shawo kan wannan al'amuran. Duk wanda zai harka, ko ɗan Najeriya ne, in dai an kama abun nan sai ka samu lasins, to ina tabbatar ma in dai har baka ba da cin hanci ba, to ina tabbatar ma abun da za a yi wata ɗaya yana iya kai wata 12 ko ma fiye da haka. Wannan al'amari ne wanda gwamnati ta san shi, in ma bata sani ba an sake mata tunatiya, so a tashi a gada a diba duk hanyar da za ka bi in dai za a baka lasin, kowane irin lasins ne, to yana da wahala ka same shi ba tare da ka ba da cin hanci ba. Na biyu kuma harkar tsaro. Harkar tsaro gwamnati ta tashi tsaye, kuma muna ganin duk da ana magana harkar tsaro da yawa, za ka ga wajen Niger Delta ana samun matsala harkar tsaro, amma bai hana kamfanonin ba har na America su zo su sa abin da za su sa. So muna ganin harkar tsaro bai hana yanzu mutane su je ƙasashe ba irin su Afghanistan da makamancinsu inda ake tashi hankali, su Libya kuma su sa. So ina ganin wannan dai ya danganta ga yadda suka dibi al'amarin.
To kin ji da yadda
Mahangar Dr. Kasim Kurfi ba?
Kwarai da gaske. To sai kuma bayan wancan na riba na ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya da
na jihohi, ƙwarai da gaske, waɗanda muke cewa su wato tsadar dala ta zame musu alheri a fakaice.
Shi ne kuma fa. To sai dai Allah ya sa a gani a ƙasa. To sai kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC kenan, da ta yi dirar mikiya akan tsohon gwamnan jihar Anambra Kwarai da gaske, inda ta gurfanar da shi a gaban babban kotun tarayyar ƙasar da ke Abuja akan zarginsa da awon gaba da wasu kuɗi har biliyan 4 da ake zarginsa da su.
Willie Obiano ba?
To bayan wannan kuma, babban bankin, wato Bankin Duniya, ya amince da baiwa Ghana bashin dala miliyan 300 domin taimakawa ƙasar wajen farfaɗo da tattalin arziki.
Ƙari akan waɗanda ake banta.
Kwarai da gaske. To ta duba ta ga cewa tattalin arzikin nata dai yana nan yana zazzaɓi.
Dole sai an taimake shi kenan. To an gaishe ka, Nasir Sani, barka da aiki.
To sanda aiki.
To an gaishe ka, Nasir Sani. Shugaban hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce za su sauya salon yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar ta yadda suke ganin za su samu gablaba a sauƙaƙe. Janar Musa ya ce maimakon mayar da hankali wajen amfani da ƙarfin soji kawai, za su sauya dabaru wajen faɗakarwa da kuma sauya tunanin jama'a. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto kan wannan batu.
Shugaban hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa a zahirin matsalar tsaro da ƙasa ke ciki, amfani da ƙarfin soji kaɗai bai isa ya magance matsalar ba. Ya ce dole sai an haɗa da wasu dabaru kamar canza tunani da wayar da kai. Na zanta da Brigadier Janar Sale Bala mai ritaya, inda ya bayyana yadda yake kallon abun.
Na gamsu da wannan maganan General Christopher Musa. Wato irin wannan yaƙi da ake yi na cikin gida, ana la'akari ne da cewa fa duk waɗannan mutane da ake yaƙa su ma 'yan ƙasa ne, kuma akwai dalili da ya jawo har zuciyoyinsu suka mutu suka koma a irin halin da suke. To yana da kyau bacin yaƙi da ake yi da ƙarfi, a yi yaƙi ta hanyar da za a jawo zuciyarsu.
Shi ma Dr. Yahuza Getso, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya shaida cewa
Wannan ai ba sabon abu ba ne, wani abu ne wanda kamar zan ce Allah ne ya sa suka waiga suka mai da hankali akan abubuwan da na daɗe ina magana a kansu. Ina da tabbacin cewar in an yi amfani da waɗannan dabarun guda biyu, akwai waɗanda za su iya karɓar sulhu, akwai kuma waɗanda dole sai an yi amfani da ƙarfin soja. Da gwamnati ta saurara, da an magance wannan matsalar tintini.
To koya wanda matsalar tsaron ya shafa kai tsaye suka ji da wannan sabon salon yaƙi? Sai Hajiya Hafsatu Al'amin, shugabar wata gidauniyar samar da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas, ta ce.
Godiya ta tabbata ga Allah, abin da muke so mu ji kenan. General Musa ya zama mana namijin duniya ga baki ɗaya, zance namijin adalci, namijin gaskiya, abin da duniya da mu mutanen arewa maso gabas muka yarda da shi kenan.
Jihar Katsina na cikin jihohin da matsalan tsaro ya yi kamari, ga kuma abin da mai magana da yawun gwamnan jihar, Mai Wadaɗan Malam, ya shaida mun.
To hakika wannan matsaya da hafsan hafsoshin Najeriya ya ɗauka matsaya ce da ta dace. Wannan matsala ta yaɗu cikin al'umma har ta kai ga ba masu sata al'umma kaɗai ke karuwa da ita ba. To hakika dole akwai buƙatar a canza tunanin al'umma su fahimci da wanda ya safar alburushi da ɗan ta'addar da ya kashe dukkansu ɗaya ne. Kuma shi yaƙi irin wannan sai an canza tunanin mutane a hannu ɗaya, a ɗayan hannun kuma sai an zare ido.
Mai Wadaɗan Malam ya kuma ƙara da cewa
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mai girma gwamna ya ƙi yadda da ya zauna sasanci da 'yan ta'adda. Dole sai gwamnati ta zara ido ta tabbatar ma al'umma cewa to in aka zauna da ku aka yi sasanci da ku, tana da kumbar da za ta iya yakushi.
Ana dai fatan wannan sabon salon ya taimaka, musamman tun da amfani da ƙarfi zalla bai haifar da ɗa mai ido ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai labarun wasanni tare da Kamis Sale.
Rukaya, barka da ƙoƙari. Kamar da yadda aka sani, wannan shiri ne na musamman da ke zakulo wasu daga cikin muhimman abubuwan da ke faruwa a gasar lashe kofin nahiyar Afirka AFCON da ke gudana a ƙasar Ivory Coast don yin sharhi a kansu. A daren jiya ne dai aka kammala wasan rukunin ca wanda ya ƙunshi ƙasashen Senegal da ke kara kambun da zakarar gasar karo biyar Kamaru da Gini da kuma Gambia. Senegal da ta fito ta ɗaya a wannan rukuni ce kaɗai ta yi nasara a dukkanin wasannin ta uku, inda ta haɗa maki 9 ba tare da ko zane ba, sai Kamaru da ke biye mata da maki 4, ita ma Gini na da maki 4, yawan ƙwallaye ne ya bambanta su da Kamaru. Gambia kuma ta tashi babu ko maki ɗaya, iri ɗaya da abin da Gini Bisau ta yi a gasar.
Da fari dai an yi tunanin cewa cikin sauƙi ƙasashen Senegal da Kamaru za su samu tikitin tsallakawa zagayen 'yan 16. Sai dai an fuskanci abin nan da masu iya magana kan ce shari'a saɓanin hankali, domin da ƙyar Kamar ta samu damar ƙetare wannan siraɗi. Abokin aiki Ahmad Abba da ke Ivory Coast ya haɗa mana rahoto a kai.
Tawagar Indomitable Lions ta haye zuwa zagayen 'yan 16 ne bayan nasarar doke Gambia da ƙyar da ci 3-2 da yammacin Talata a filin wasa na Stade de la Paix da ke Bouake, a matsayi na biyu a rukunin ca da maki 4, Senegal ta farko da maki 9, yayin da Gini da ta sha kashi a hannun Leon Teranga ita ma ta tsallaka zuwa zagayen na biyu a matsayin ɗaya daga cikin na uku da suka yi ƙoƙari, matsayi da mai masaukin baki Cote d'Ivoire ke neman ruwa a jallo. To koya magoya bayan Kamaru suka ji da wannan nasara?
Ni sunana Adamson Waƙa, a matsayina na supporting ɗin 'yan ƙwallon Kamaru. Dama muna cikin tsaka mai wuya, sai gashi alhamdulillah yau mun yi nasara mun huce. Kuma kullum fatan mu yau a ce wannan ƙwallo da za a yi, Kamaru ita ce za ta ɗauki wannan Coupe d'Afrique insha Allah.
Cikin mintuna kalilan ana dab da kammala wasa, Kamaru ta samu gagarumin nasara a sakamako da ya yi sanadin fitar da Ghana daga gasar. Rigobert Song shine kocin tawagar Indomitable Lions.
Kun gani ko muryata ta ɓace saboda tsabar murna. Na gamsu ƙwarai da rawa da 'yan wasa suka taka. Kamar yadda na sanar da su kafin wasa, dole ne mu yi duk mai yiwuwa domin samun maki 3. Kuma hakan aka yi, babu sauƙi, amma buƙata ta biya. Sai dai har yanzu akwai sauran aiki.
A wasan mai ban mamaki, Ibrahima Kole ya zura ƙwallo a mintuna na 85, inda Gambia ta ja ragama da ci 2-1, sai da Joseph Gomez ya farke ƙwallon wajen cin gida kafin daga bisani a ƙarin lokaci Christopher Wawu ya ci. A hukumance Wawu shine aka baiwa gwarzon wasa na jiya saboda ƙwallonsa da ya baiwa ƙasar damar hayewa zagaye na gaba. To sai dai wasu masharanta wasanni na kallon mai tsaron bayan tawagar ta Lyon, Fabrice Ondoa, a matsayin wanda ya fi cancanta. Ga abin da Ondoa da ya ajiye Andre Onana a benci ke cewa bayan kammala wasan.
Ina cikin farin ciki da annashuwa. Abin da ya kai mu ga wannan nasara shine yadda da dama suka yanke ƙauna a mintuna na 85 lokacin da ake galaba a kanmu, amma mu mun hakikance nasara tamu ce. Muddin alkalin wasa bai busa tashi ba, to wasa bai ƙare ba. Haka kuma muka yi. Hakan ya baiwa kowa ƙwarin gwiwa don shiryawa wasa na gaba.